Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 31. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Hasnat Audio Novels, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Ya sake ta fa kika ce? Eh mom, wallahi ya Kamal ya saki Anti Muniba. Waje mom ta samu ta zauna ta ce, amma yaron nan bashi da hankali. Ta ya zai yanke wannan ɗanyen hukuncin ba tare da ya sanar da ni ba? Wannan yaron ya bani kunya. Maza yi sauri ki ɗauko min wayana a sama. Yi sauri. Da sauri Husna ta ɗauko mata wayanta a upstairs. Tana dawowa ta kawo mata, ta yi dialing number Dollars. Yana ɗagawa, ko jira su gaisa ba ta yi ba, ta ce, Alhaji, wai ka san wannan yaron ya saki Muniba? Ke waye faɗa miki? Yanzu Husna take faɗa min. Ta ya zai yanke irin wannan hukuncin ba tare da ya sanar da mu ba? Me Muniba ta masa da har ta cancanci wannan hukuncin a wajensa? Kin ga Kubra, dakata mana. Wai ma menene dan ya sake ta? Kika san laifin da ta masa har kike fushi da shi akan haka? Kin ga, kar ki damu, zan kira shi na ji dalili. Kuma ban ce ki kira shi ba. Kuma ban ce ki masa faɗa ba. Ki bari ni zan masa magana da kaina. Amma dai Alhaji, ta yaya yaro zai yi laifi kuma ba za a nuna masa kuskurensa ba? Yanzu ya saki Muniba, idan ba a kira shi an ji dalili ba an kuma yi masa faɗa ba, nan gaba ko wata matar ma ya aura haka zai mata. Sannan abin tambayar ma a nan, Muniba fa yanzu ban san ma inda ta tafi ba, tunda ba ta gidan shi kuma ba ta gidan Alhaji Bello, saboda kaga mun je ba ta nan. Sai na ce miki ki kwantar da hankalinki ko? Wallahi kar ki sake in ji kin cewa Kamal wani abu. Ni zan mishi magana da kaina. Period. Amma Alhaji, na ce ya isa ko? Ƙit ya kashe wayan shi. Ran mom ya ɓaci sosai, ji take kamar ta yi mai kan ɓacin rai. Tashi ce ta ce, ina zuwa Husna. Bedroom ɗinta ta shiga ta faɗa toilet ta saki kuka mai ban tausayi. Alhaji yana ƙwarata sosai, wannan wani irin miji ne Allah ya haɗa ni da shi mara tausayi. Sai da ta kuka ta ƙoshi sannan ta fito. Alhaji Dollars suna gama waya da mom, wayan Kamal yayi dialing. Hello Dad, ina yini? Lafiya Kamal, me yasa ka saki matarka? Wallahi Dad, mun ɗan samu misunderstanding ne da ita, shi yasa na sake ta. To shikenan, a kiyaye gaba. To Dad, nagode. Har ran Kamal ya ji daɗi sosai. Ganin abun ma ya zo masa da sauƙi, bai yi tunanin haka ba, ya yi tunanin za su yi masa faɗa, especially mom. Shi yasa ma bai je ya faɗa musu ba. Wani daɗi ya ji a ran shi, ya san ba zai sha wahala wajen gabatar musu da son auren Mubina da Ruby ba. Mubina yau kwananta 6 a gidan dad ɗinta, amma in ka ganta sai ta baka tausayi. Saboda yadda ta fara ramewa, saboda irin aikin da take tuƙa a gidan, kuma jikinta bai saba ba. Ita ce take komai na gidan, shara, wanke-wanke, mopping da girki. Har wankin matar Muniba ce take, har wankin matar dad Muniba ce take yi. Suna da washing machines kusan guda huɗu a gidan, amma da hannu take sa ta tayi wanki. Wai washing machine yana ɓata kaya, ita kuma ba za ta iya kaiwa wajen masu wanki ba. Haka in ta wanke za ta sa ta ta goge mata su, in ba su gogu ba ta ce sai ta sake. Haka dai take rayuwar duk ba daɗi. Yau ta gaji da yawa, tana shiga bedroom ɗinta ta fashe da kuka, sai kuma ta ɗauki wayanta sai dialing number Ramsey. Hello Ramsey, waya ake ciki ne na ji ki shiru? Kar ki damu Mubina, Malam ya ce za a yi aiki kamar yadda kike so. Za a yi bikin ku da Kamal, amma sai kin ba da 1 million. Ramsey, 1 million fa kika ce? A ina zan samu wannan kuɗin? To ai in dai haka ya ce min, to haka ni dai haka ya ce min, amma ni dai a shawara ta ki nemo ki kawo a yi miki aiki in dai kina son cikar burinki. Kin san dai yanda aikin malam yake, ke ce ma za ki ba da labari. Haka ne Ramsey, na gode, insha Allahu zan san yanda zan yi na samu. Ko ke fa? Shikenan, sai na ji ki. Yawwa, bye friend. Wani dariya Ramsey ta bayan ta kashe wayan. Baki da hankali, wawuya kawai. Zan ta miki aikin banza ne? Impossible. Ki turo kuɗi na kai masa 200,000, na ɗauki 800,000. Hehehe.
Mubina kenan wawiya. Mubina zuriya ta dinga yi a ɗakin, yanzu ya zan yi na samu wannan kuɗin? Tashi ta je ta shirya ta fito falon Dad. Ta ci sa'a shi kaɗai a zaune yana kallon news. Salamu alaikum, Dad, barka da hutawa. Yau Mubina, ya aka yi? Dan sosa kai tai sannan ta ce, Daddy, dama wata alfarma na zo nema a wajen ka dan Allah. Ina jin ki, mecece alfarmar da kike nema a wajena? Daddy, dama so nake dan Allah ka bani wasu ƴan kuɗi zan yi amfani da su. Me zaki da kuɗi kuma har nawa kike so? Dama so nake akwai wata sarƙa ne da wata friend ita ta tura min daga Dubai. Sarƙar ta yi kyau sosai. To shine nake so in ba damuwa ka siya min please Dad, kaji. Shine nace kuɗin har nawa ne? Daddy, 1 million ne kuɗin sarƙar. Ke Mubina, miliyan 1 fa? Haba, ta yi tsada sosai. A samo miki ƴar 500,000 zan siya miki. Amma wannan ta yi kuɗi da yawa. Dan langaɓar da kanta sai ta fara kuka. Allah Daddy, baka ganta ba, ta haɗu sosai. Kuma ma idan na siya fa ba sawa zan dinga yi ba, sai lokacin da zan yi aure zan saka ta. Please Dad, ka siya min kaji. Shikenan, tashi ki je, gobe zan haɗa miki kuɗin sai ki tura mata. Tashi ta rungume shi ta ce, "That's why I really love you, my dad, thank you so much." Wannan kenan. Muniba ce kwance akan three-seater da waya a hannunta tana game, ita kaɗai take murmushi. Tana jin daɗin game ɗin da take yi. Ya daɗe a tsaye a kanta yana ƙare mata kallo, kullum ƙara yi masa kyau take yi. Ya kamata a yanzu ya bayyana mata soyayyarsa, tunda ta yi kusan 3 weeks da gama iddanta. A hankali ya lallaɓa ya zare wayan daga hannunta. Jin an zare mata waya ya sa ta ɗago kai don ganin waye. Gaba ɗayansu sai da zuciyoyinsu suka buga a tare a lokacin da suka haɗa ido. Kallon junansu suka yi kusan na 'yan seconds sannan Muniba ta ɗauke kanta. "Ah, ya Faruk, dama kai ne? Bismillah, ka zauna mana." Dan kashe mata ido yayi ya ce mata, "Ƙanwata, idan ba damuwa zuwa na yin ɗan nemi rakiyar ki please." "Zuwa ina yaya?" "Zance zani, shine nake so ki ɗan raka ni, kin ji?" Ji tai kamar hawaye zai zubo mata, amma sai ta ɗan daure ta ce, "Ok, ba damuwa yayana, me zai hana? Ƙarfe nawa za mu je?" "An jima da yamma." "Ok, Allah ya kai mu." Miƙa mata wayan ta ya ce, "Ga wayanki." Hannu ta sa ta karɓa tare da masa murmushi. Tashi ta bedroom ɗinta, wasu hawaye ta ji masu zafi sun fara zubo mata. Kenan yaya Faruk yana da wadda yake so, ya daina sona. Ashe ma haukan son sa kawai nake yi, son maso wani. Kuka tai sosai sannan ta je ta yi wanka ta shirya cikin wani lace mai kyau. Ta yi kyau sosai. Bedroom ɗin mama ta fara zuwa ta faɗa mata za ta raka ya Faruk anguwa. Sannan ta je ta faɗa ma mom. Tana saukowa ta tarar da shi har ya shirya ya fito, ya yi kyau cikin wata haɗaɗɗiyar shadda. Ya saka hula mai kyau, ya yi kyau ba ƙarya. Wani haɗaɗɗen murmushi ya saki ya ce, "Ƙanwata, irin wannan kyau haka kamar zaki gasar kyawawan matan duniya. Yaya na kenan. Ai kai ne kai kyau sosai. Wannan antin nawa da alama ba ƙaramin so kake mata ba. Yanda na ga ka ci gayun nan saboda ita." Murmushi ya mata ya ce, "Mu je ko?" Suna fita da kanshi ya buɗe mata gaban motar ta shiga. Shi ma ya shiga ya ja suka bar gidan. Tunda suka hau titi suka fara tafiya bai ce mata komai ba, sai cool music da yake tashi, sai ƙamshin turarukan su. Ita Muniba zuciyarta kamar ta fashe haka take jinta saboda ɓacin rai. Shi kuma Faruk wani irin farin ciki yake ji a ran shi, gashi ga masoyiyar shi. Country Mall ta ga ya nufa, sai da suka shiga ya parking sannan ya ce mata, "Please ƙanwata, mu je ki taya ni zaɓar mata kaya, ne mata siyayya, kin ji?" Dan murmushin yaƙe ta masa, "Okay, mu je." Tunda suka shiga ya fara jibar kaya. Sai ya nuna wa Muniba ya ce, "Ai wannan kalar za ta mata kyau ko kalar ku ɗaya da ita." Haka ya dinga ɗiban kayan takalma, kayan cosmetics da turarurruka yana zubawa a basket. Komai ya ɗauko sai ya tambaye ta yana da kyau. Haka ya cika basket ɗin tab da kaya. Muniba kawai tsayawa sai tana kallon ikon Allah. Waya aka kira Faruk, yana ɗagawa sai ya ɗan matsa daga kusa da ita. Wani alhaji da tun shigowar su yake biye da su yana kallon Muniba. Dan ta yi masa kyau, yana ganin ta yaji yana son ta. A hankali ya ƙaraso wajen tare da mata sallama. "Assalamu alaikum, ‘'yan mata."
Assalamu alaikum 'yan mata. Wa alaikas salam. Na ce ko za ki iya faɗa min sunanki? Ka yi haƙuri malam, baka ga tare nake da yayana ba? Juyowar da Faruk zai yi ya ga Muniba da wannan alhajin, ran shi ya ji yayi mummunan ɓaci. Ƙarasowa wajen ya idon shi ya kaɗa yayi jajawur. Yana zuwa alhajin ya bashi hannu suka yi musabaha, sannan ya ɗora da cewa, to yayanmu, na ga ƙanwarka na ji ina son ta. Amma na ga kamar ba zan samu haɗin kai daga wajenta ba. Ina samun ƙafa da kai, an ce a bari ya wuce shi ke kawo rabon wani. Ina fatan ba a yi mata miji ba. Allah ya sa rabona ce. Faruk da ƙyar ya daidaita nutsuwarsa sannan ya ɗan ƙaƙalo murmushi ya ce, ka yi haƙuri. Ba an mata miji ba ne, tana ma da miji kuma ni ne mijin saboda ita ɗin matata ce. Please a dinga kula da yanayin mace kafin a mata magana. Na gode. Figar hannun Muniba ya wadda ta tsaya kallon ikon Allah. Saboda yanayin da ta ga Faruk ya shiga a lokaci ɗaya. Zuwa ya buɗe gaban motar ya tura ta ciki ya rufe. Ya saka lock sannan ya dawo ya biya kuɗin kayan aka sa musu a boot. Ya figi motar da ƙarfi kamar zai tashi sama. Allah ne kaɗai ya kai su gida saboda irin tuƙin da yake yi. Suna zuwa yayi parking, ƙala bai ce mata ba, ya fita daga motar ya bar ta a ciki. Gajiya ce da zaman motar da tunani kala-kala a ranta, sannan ta tashi ta shiga cikin gida. Jikinta a sanyaye. Ta masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Ta faru kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, sai kun ji ni.